علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Juma'a 15 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 6 ga watan uku miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine darasinmu na 40 daidai a cikin tafsirin wannan sura. Za mu tashi daga kan aya ta 59, amma za mu koma daga aya ta 58. Wa iz qulna.
أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
To ai ba ku riƙa kawowa da farko kafin in fara. Fabaddala.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ta'ala ya ce wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya, kuma tuna lokacin da muka ce udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan alqarya, fakulu minha ragadan haythu shi'tum wadkhulu albaba sujada. Muka ce ku shiga wannan alqarya, wa kulu minha haythu shi'tum ragada, ku ci daga abin da kuka ga dama daga cikinta na kayan marmari, ragadan a wadace a yalwace. Wadkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar wannan gari kuna masu sujjada. Wa qulu hittatun, kuma ku ce hittatun, wato Allah ka kankare mana laifuffukanmu. Naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku laifuffukanku. Wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu ƙara ma waɗanda suke masu ihsani. Allah ce fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, sai waɗanda suka yi zalunci suka canza wata magana ba maganar da aka gaya musu ba. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun, don haka sai muka saukar ma waɗanda suka yi zalunci wata azaba daga sama saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Kamar yadda muka ce a wannan aya, kamar sauran ayoyin da suka gabata, Allah ta'ala yana tunawa Banu Isra'il irin ni'imomin da ya musu masu yawa, ni'imomin da ya musu Domin su gode masa, domin su bauta masa, domin su yi biyayya ga annabin da Allah ta'ala ya aiko musu, Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawan Banu Isra'il. Amma sai suka fuskanci waɗannan ni'imomi da butulci da kafircewa da yi wa Allah ta'ala, wato da saba wa Allah ta'ala, da yi wa Allah ta'ala tawaye cikin umarninsa. Allah ta'ala yana tuna musu lokacin da ya ce da su su shiga alƙaryar nan, ita ce Baitul Maqdis, kamar yadda muka yi bayani a wancan karan. Su shiga Baitul Maqdis, wanda shine garin da Allah ta'ala ya musu alkawari. Tunda har ya ce su shiga, wannan yana nuna cewa zai ba su nasara idan har sun tunkari wannan garin, duk kuwa da irin ƙalubale da za su fuskanta na tirjiya daga mutanen da ke mazauna wannan gari. Tunda har Allah ta'ala ya ce ku shiga, to wannan ya nuna cewa ya buɗe muku ƙofar shiga ɗin, akwai damar ku shiga, kamar alkawari ne Allah ta'ala ya musu. Udkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan, ku ci abinda duk kuke so na abinda na kayan marmari, na ni'imomin da Allah ta'ala ya aje a wannan ƙasa. Kamar anan Allah ta'ala ya halatta musu da su ci abinda za su samu a ciki. Abinda yake tabbatacce a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine babu wata al'umma da Allah ta'ala ya halatta mata ganima sai wannan al'umma. Wannan al'umma ita ce aka halatta wa ganima, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da yake faɗar khasa'is ɗinsa, abubuwan da Allah ta'ala ya keɓance shi da su, ya ce wa uhillat liyal ghanaim, an halatta mini ganima, an halatta mini cin ganima. Wanda annabawan da suka gabata ko da sun yi faɗa da abokan gabansu, abinda duk suka samu to sai dai su tattara shi guri ɗaya, Allah ta'ala ya turo wuta ta cinye wannan abu. To amma wannan al'umma sai Allah ta'ala ya halatta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da al'ummar sa ganima. To kuma gashi anan Allah ta'ala yana ce musu wa kulu minha haythu shi'tum ragadan. Shine malamai suka ce anan za su ci abinda suka samu a ciki. Nan umarni na su ci amrun ne lil ibahati wat tahlil, Allah ya halatta musu su ci ba lit tamlik ba, ba kamar ganima ba. Ganima Allah ta'ala ya halatta ma wannan al'umma ta mallake ta, ta zama nata. Duk wanda aka raba ganima aka bashi tashi, to mallakar sani, sai abin da ya ga dama. Sabanin su da aka ce su ci, ma'ana an halatta musu su ci amma ba a halatta musu su mallaka ba. Shine abin da malamai suka ce. Saboda haka babu cin karo tsakanin wannan umarni da Allah ta'ala ya yi musu na su ci daga abin da za su samu a wannan alƙarya bayan sun yi galaba akan abokan gabansu sun samu shiga wannan alƙarya, da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata na haramta ganima ko kuma na halatta ganima gare shi, shi da al'ummarsa kawai. Fakulu minha haythu shi'tum ragada wadkhulul baba sujjada, ku shiga wannan ƙofa wato kuna masu sujjada, ku shiga ƙofar garin kuna masu sujjada, kuna masu ƙasƙantar da kai ga Allah ta'ala, kuna masu tawalu'u domin godiya ga Allah ta'ala, kuma domin ku nuna cewa wannan abin da kuka samu na nasara taimako ne daga Allah ta'ala, ba wai iyawarku bace ko ƙarfinku ko dagewarku ko wata dabararku. A Allah ta'ala shi ya ba ku dama, shi ya ba ku nasara har kuka iya cin nasara akan abokan gaban kuka shigo. Don haka ku shigo cikin tawalu'u, cikin kaskantar da kai, wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi lokacin da Allah ta'ala ya ba su nasara suka samu fathu Makka, suka buɗe garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka akan abin hawansa yana mai sunkuyar da kansa, har ma wato gashin gemunsa yana taɓa sirdin abin hawansa wajen kaskantar da kai da nuna risinawa ga Allah ta'ala. Shi yasa wasu malamai suke cewa akwai sujudul fati ko kuma salatul fati, wato bayan Allah ta'ala ya ba mu wani jagora komanda nasara ya buɗe wani gari daga hannun abokan gaba, to yayi sallah raka'a biyu wadda take nuna godiya ga Allah ta'ala. Don haka wasu suka fassara abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a Makka bayan fathu Makka, yayi salloli raka'a 8 da walaha. Shine wasu malamai suke cewa wannan salatul fathi ce, wasu malamai suka ce a salatul duha ce, sallah ce ta walaha. Ala ayi halin anan Allah ta'ala yana umartar su da su shiga suna masu sujjada. Ce a sujjada anan ana nufin suna masu wato rankwafa kansu a durƙushe Ba wai suna masu ɗora goshinsu a ƙasa ba, domin ɗora goshi a ƙasa ba zai yiwu a haɗa shi da tafiya ba da shiga. A nan Allah ta'ala ce su shiga, shiga motsi ne, sujjada kuma tsayuwa ne a guri guda. Don haka abubuwa ne waɗanda suke kishiyantar juna, ba za su taɓa haɗuwa ba, motsi da tsayuwa guri guda. Saboda haka da Allah ta'ala ce wadkhulu kuma aka ce sujjada, yana nuna cewa ba sujjadar ɗora goshi ake nufi ba, sujjadar durƙuso ake nufi. Shi yasa wasu malamai suka ce durƙuso kansa ana kiransa sujjada saboda wannan ayat take nunawa, kamar yadda wannan ayat take nunawa. Shi yasa wasu suka fassara hadisan da suka zo daga sahabbai sallallahu alaihi radiyallahu anhum na neman su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sujjada, annabi ya hana su. Wasu suka ce a nan ba wai kawai ana nufin ɗora goshi ba, a'a, har abin da ya shafi durƙusawa da ruku'u a gabansa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, da ya hana sujjada ya hana waɗannan duka saboda su ma sujjada ce. Shi yasa za mu ga wasu malamai a daidai ƙarƙashin wannan aya sun yi batun wato durƙuso, cewa wannan yana nuna kenan baya halatta wato wani ya riƙa durƙusa ma wani da sunan gaisuwa. Wannan baya daga cikin koyarwa ta annabi, baya daga cikin koyarwa ta annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wani in zai gayar da wani sai ya durƙusa. Ba laifi idan mutumin a zaune yake ka zauna kusa da shi, ko in a tsugune yake ka tsuguna, amma yana tsaye kai kana tsugune, wannan baya daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi yasa za mu ga malamai sun yi bayani akan wannan, kamar Imam Nawawi, kamar Al-Bujairimi a cikin hashiyarsa, duk sun yi bayani akan karhanci, wasu karhanta, wasu su haramta. Allah qulul baba sujjada wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Wa qulu hitta, ko ce hitta, ko ce hitta, hittatun, wato mas'alatuna hittatun, abin da muke roƙo shine kankare mana, a kaɗe mana laifuffukanmu. Wato ku shiga kuna masu neman gafara, wato ku shiga bayan kun samu nasara kuma kuna neman gafarar Allah ta'ala ya yafe muku abin da kuka yi a baya na laifuffuka na saɓan Allah. Wannan shine umarnin da aka ba su, wannan shine abin da aka ce su yi. Wasu malamai suka ce hittatun ɗin nan kalma ce da Allah ta'ala ya bautar da su da ita. To Allah ya bautar da su da wannan kalmar, ku faɗi wannan kalmar, ku ce hittatun naghfir lakum khatayakum. Wannan shine sakamakon da za ku samu idan kuka faɗa, mu kuma za mu gafarta muku kurakuranku. A wannan ƙira ita ce mashura da muka fi sani, naghfir lakum khatayakum. Akwai yughfar lakum khatayakum, akwai tughfar lakum khatayakum, duk dai ma'ana ɗaya suke bayarwa. Naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku, wato Allah ta'ala ce za mu gafarta muku laifuffukanku, ko tughfar lakum khatayakum, za a gafarta muku laifuffukanku, ko yughfar lakum khatayakum, za a gafarta muku laifuffukanku. Al khataya shi jam'u khati'a ne, khati'a tana nufin laifi. Wa man kasaba sayyi'a, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar. Wanda duk yayi aiki mummuna wa ahatat bihi khati'atuhu, khati'a shine laifi, sabana al khata. Al khata shi yana nufin kuskure. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah baya kama mutum akan abin da ya bisa kuskure, sai dai abin da ya zama khati'a ne, wato abin da yayi da gangan, abin da yake laifi ne yayi da gangan. Shi yasa za mu ga a cikin suratul a'raf ta zo naghfir lakum khati'atikum, khati'atikum, sai zo da lafazin khati'a din, sai sanazidul muhsinin. Allah ce wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu ƙara wa waɗanda suke masu ihsani. Masu ihsani su ne waɗanda suke ihsani tare da ubangijinsu kuma suke ihsani tare da sauran halittu. Ihsani iri biyu ne. Al-ihsanu ila Allah shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, ka kyautata aikinka tsakaninka da Allah, ka yi kamar ga Allah nan gaba gare ka kana ganin sa. Idan baka ganin shi to shi yana ganin ka. Wannan shine ihsani a cikin ibada. Akwai ihsani a cikin mu'amala, shine ka kyautatawa dukkan wani wanda yake buƙatar kyautata masa, wato ka kyautata mu'amalar ka da mutane, kada ka munana. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Duk wannan yana ƙarƙashin ihsani. Allah ce to wasa nazirul muhsinin, za mu ƙara wa masu ihsani Wato sakamako sama da abin da suka yi na aiki, wato abin da duk za mu ba su sai ya ninninka abin da su suka aikata. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, abin da wanda duk suka kyautata to za mu ba su sakamako mafi kyau har ma da ƙari. To sai Allah ta'ala ce fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, sai waɗanda suka yi zalunci, sai suka canza da wata magana, suka canza da wata magana ba maganar da aka gaya musu ba. Wato maimakon su faɗi maganar da Allah ta'ala ya ce su faɗa, wato hittatun ɗin da aka ce su faɗa, maimakon su faɗi hittatun ɗin kamar da hadisi ya zo, kamar da muka karanta shi a hadisin Bukhari, sai suka ce hintatun ko habbatun fi sha'ratin. Wato hintatun kaga alkama kenan. Maimakon su roƙi gafara, su roƙi abin da zai raya musu ruhinsu, sai suka roƙi abinci. Wato wannan yake nuna maka cewa mutane ne waɗanda har yanzu rayuwarsu kamar rayuwar dabba su take. Maimakon su roƙi abin da zai raya musu ruhinsu, ya raya musu zukatansu, yuhyi, sai suka roƙi abin da yuhyi jusumahum, abin da zai raya jikinsu shine abinci. Suka ce hintatun ko kuma habbatun fi sha'ra. Wasu malamai suka ce sun ma faɗi kalmar ne ala sabilil istihza, wato suna izgili da izgili, domin wasu malaman suna cewa kalmar ma da suka faɗa habbatun fi sha'ra ba ta da wata ma'ana, wato kalma ce kawai, magana ce kawai suka zubo ta wacce ba ta da wata ma'ana domin su nuna izgili da umarnin da Allah ta'ala ya yi musu umarni da shi. Shine Allah ta'ala ce sai suka canza da wata magana. Fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, ghayra allazi qila lahum. Allah ta'ala ce ghayra allazi qila lahum, tunda aka ce fabaddala allazina zalamu minhum, fabaddala allazina zalamu qawlan, inda aka ce sun canza magana ai ya isa, to sai aka ƙara da ghayra allazi qila lahum, ba wacce aka gaya musu ba, don ka fahimci cewa wato canji ne suka yi saɓanin yadda aka gaya musu, domin suna iya yin canji wanda zai ba da ma'anar da abin da aka gaya musu. Su ce ai abin da aka gaya musu suna iya canza shi da wata kalma wacce za ta iya ba da wannan ma'anar. To sai Allah ta'ala ce ghairar da zai qila lahum, wato sun canza dai ko ba wani irin canji suka yi, ko da a ce ma za su canza da wata kalmar da za ta iya ba da wannan ma'anar, to sun yi canji, tunda ba wannan ne aka ce su faɗa ba. Sun faɗi wata maganar da ba ita aka ce su faɗa ba, cewa aka yi su ce hiddatun, to ko ma me za su ce, tun da dai ba su faɗi hiddatun ɗin ba, to sun canza da wata maganar da ba ita aka gaya musu ba. Wannan shine hikimar ƙara ghairar da zai qila lahum, dan kada wani ma ya zo ya ce ya samu wani tarihi cewa ai maganar da suka faɗa tana daidai da abin da aka ce su faɗa. To tun da dai ba su faɗi ita kalmar da aka ce su yi amfani da ita algurin ba, to sun canza, saboda haka sun faɗi wata maganar da ba ita aka gaya musu ba. Allah ya ce fa baddala allazina zalamu, maimakon a ce fa baddalu qawlan ghayra allazi qila lahum, sai aka sake gaya maka allazina zalamu, ba dan kuma dan a nuna maka cewa abin da suka yi ya cancanci su zan azzalumai, wato abin da suka yi shine zalunci. Kuma dan har ila yau a nuna maka cewa duk wanda zai yi irin abin da suka yi yayi zalunci, wato duk wanda zai yi abin da suka yi to shi ma yayi zalunci. Wato ana fito da wasfi wani lokaci ɓuro-ɓuro a gurin da za a iya idmari, gurin da za a iya ɓoye lamiri, a kawo lamiri amma sai a kawo zahir, ba don kuma don a ba da dama ga masu ƙiyasi su yi ƙiyasi. Ce to duk wanda zai yi irin abin da suka yi sun yayi zalunci shi ma. To sai Allah ce fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i, sai muka saukar da rijzan minas sama'i, wata azaba daga sama, ala allazina zalamu, ga waɗannan da suka yi zalunci. Wannan yana nuna cewa ba dukansu ne, ji wasu malamai suka ce wannan yana nuna cewa ba dukansu ne wato suka yi wannan canjin ba, wannan laifin wasu ne suka yi ba duka ba. Shi yasa sai aka ce an saukar da azabar akan waɗanda suka yi zalunci, aka ware su Aka yi musu, aka ce su azabar ta sauka a kansu. Domin ana iya cewa fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna alaihim, kamar yadda yake a cikin fa arsalna alaihim, kamar yadda yake a cikin suratul Araf. Kaga aka yi amfani a suratul Araf kawai da lamiri fa arsalna alaihim, fa arsalna alaihim a cikin suratul Araf, fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i bima kanu yazlimun. To a can ba a sake maimaita allazina zalamu ba, saboda me? Saboda can cewa aka yi fa baddala allazina zalamu minhum, kaga a can akwai minhum, amma a nan babu minhum. Akwai bambance-bambance da suke tsakanin wannan ayoyi da suke cikin suratul Baqara da wanda suke cikin suratul Araf, bambanci ta fuskar lafazi da wani bambanci ta fuskar ma'ana kusan guda 10, wanda sai mun zo tafsirin suratul Araf insha Allah za mu yi bayanin su. Fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama, sai muka saukar da arrijz, wato wata azaba minas sama. Anan za mu ga an karrara kalmar allazina zalamu, allazina zalamu, wanda muka ce inda za a kawo idmari to zai yiwu a ma'ana ka ce ma'anar ta fito, amma sai aka maimaita saboda shi karrara wato maimaita wani abu a cikin magana iri biyu ne. Akwai wanda za a kawo shi bayan an kammala magana duka, kamar yadda yake cikin wannan aya, bayan jumlar ta cika, fa baddala allazina qawlan ghayra allazi qila lahum, kaga nan jumla ta cika, sai aka ce fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama, sai aka sake kawo wata jumlar wacce take kunshe da abin da ya zo a jumlar farko, kamar inda Allah ta'ala yake cewa fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila, sai ya ce fa wailul lahum mimma katabat aydihim wailul lahum mimma yaksibun. Kaga da farko an ce fa wailul ladzina yaktubuna alkitaba, sai aka sake cewa fa wailul lahum mimma katabat aydihim, aka sake maimaita batun kitaba din, ba a ce wa wailul lahum mimma katabu ba, sannan aka sake maimaita wailun wailun har sau biyu. Maimaitawa ta biyu shine inda za a kawo, inda za a sake maimaita suna na zahiri a gurin da za a iya kawo lamiri kafin magana ta cika, kafin cikar magana, kamar inda Allah ta'ala ya ce alhaqatu malhaqa ko alqari'atu malqari'a. Kiyasi anan ba dan abinda aka nufa na ta'zim ba, a girmama sha'anin alkiyama ba, to da sai a ce alhaqatu ma hiya, kawai a kawo lamiri, ko alqari'atu ma hiya. To amma saboda a girmama sha'anin ita alkiyama din, a razana ka, a tsorata ka, a tayar maka da dugun zuma maka hankali dangane sha'anin alkiyama, sai Allah ya ce alhaqa malhaqa, aka sake maimaita kalmar wa ma adraka malhaqa, aka yi ta maimaita maka wato ita kalmar alhaqa din. Haka nan alqari'atu malqari'a. Haka nan inda Allah ta'ala yake cewa fa ashabul maimanati, sai ya ce ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama. Magana bata gama cika ba, amma aka sake maimaita kalma din. To duk wannan Allah ta'ala yana yi ko dan jawo hankalin kai mai karatu, ka duk sanda ka ji an faɗi magana an sake maimaita ta, to wannan zai jawo hankalinka akan abin da ake so ka fahimta a cikin maganar. Ce fa baddala allazina zalamu minhum qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i ma kanu yafsukun. Sai aka sake maimaita maka dan ya zama tambihi, a jawo hankalinka ga abin da ake magana akan sa. Rijzan minas sama'i, ar-rijzu shine al'azab, wato azaba daga sama. Ar-rijzu bizai, akwai ar-rijsu bisin, wannan yana nufin kazanta, kamar da Allah ta'ala ce fazadatum rijsan ila rijsihim, sai Allah ya kara musu kazanta akan kazantar da take tare da su. Akwai ar-rujz, war-rujz fahjur. Ar-rujz yana nufin abin nan gunki, suna na gunki da suke bautawa, ce farrujz fahjur, ka kauracewa abin da suke bautawa na gunki. Akwai ar-rajaz. Ar-rajaz wannan nau'i ne na waƙa. Ar-rajaz mustaf'ilun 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 mustaf'ilun, ga waɗanda suka san abin da ake kira Al-arut, ilmul qawafi ko ilmul arut. Wannan shine bahari na rajaz, wanda Al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi yana ga cewa rajaz ba waƙa bace. Bima kanu yafsuqun, sai muka saukar musu da wata azaba saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Wato a nan abin da wannan aya take gaya mana cewa Banu Isra'ila sun canza abin da aka umarce su su faɗa. An umarce su su ce hittatun, amma sun canza wannan umarnin. Maimakon su faɗa abin da aka ce su faɗa, sai suka ce hintatun ko kuma suka ce habbatun fi sha'ira. Saboda haka canji biyu aka samu daga wajensu. Canji na farko, a aikace an ce su shiga sujjadan, wadkhulul baba sujjadan, ku shiga kuna sujjada. Wannan a aikace abin da aka ce su shiga kenan. Sai suka canza wannan aikin, sai suka shiga suna jan gindi ta baya da baya, kamar yadda hadisi yake gaya mana, sai suka shiga ala astahihim, suna jan duwawunsu a ƙasa. To kaga wannan a aikace sun canza wani aiki da aka ce su yi da wani aiki daban. Sannan a magance an ce ku ce hiddatun, wannan abin da aka ce ku faɗa kenan. To maimakon su faɗi hiddatun sai suka ce hindatun. Saboda haka kaga sun canza magana, sun canza aiki. Domin me? Domin su saɓawa umarnin Allah ta'ala da ya ba su a harshen manzansa Annabi Musa alaihi salam, don su nuna taurin kansu, wanda yake nuna cewa ɗabi'unsu har yanzu ba su gyaru ba, har yanzu ba su samu tarbiyyar da ya kamata su samu ba. Wannan ta sa Allah ta'ala ya saukar musu da waccan azaba, rijizan ya saukar musu da ita minas sama'i. Ce rijizan azaba, tunda aka ce fa'anzalna, ai za ka fahimci daga sama ne. To amma dan kada ka fahimta ko irin fa'anzalna alhadida ne, cewa anzalna ala allazina zalamu, aka ce minas sama. As-sama kullu ma alaka fa huwa sama, duk abin da ke sama da kai to sama ne. Waja'alna as-samaa saqfan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Kaga sama Allah ta'ala ce ya sanya ta wani rufi ne tsararre. Haka duk abin da yake sama da kai sunan shi as-sama. Saboda haka duk abin da duk wata azaba da za ta zo musu daga sama, wacce Allah ta'ala zai turo musu ita ta iska, to daga sama aka turo musu ita. Kuma wannan azaba ce wacce ba yadda za su iya da ita. Allah ta'ala bai turo musu wata azaba da watakila za su iya wato ƙoƙarin kare kansu ba, sai aka turo musu wata azabar da ba yadda za su yi. Akwai azabar da za ta iya zuwa wacce ɗan adam zai ga watakila zai iya taɓukawa, a ce ko a turo masa wani abokin faɗa, ko a turo masa wani naman daji wanda zai iya tsayawa ya cirjiya ya yi ƙoƙarin ƙwatar kansa. Akwai kuma azabar da ɗan adam baya da zai iya da ita, kamar rashin lafiya. Ya zai yi da rashin lafiya in ba Allah ta'ala ya bashi lafiya ba? Ba yadda zai iya, sai dai sallama kansa gaba ɗaya ga Allah ta'ala. To Allah ta'ala sai aiko musu azabar da ba za su iya magance ta ba, shine rijzan ne minas sama'i. Wasu malamai sun fassara ar-rijz da cewa ana nufin at-ta'un, wato annoba ce, annoba ce ta riƙa kashe su ɗaya bayan ɗaya, suka riƙa mutuwa, da yawa daga cikinsu suka riƙa mutuwa. Wasu suna kaddara waɗanda suka mutu kusan mutum 70,000, duk da cewa babu wani nassi sahihi da yake tabbatar da wannan, kamar yadda babu wani nassi sahihi da ya tabbatar da cewa ga irin nau'in azabar da Allah ya saukar musu. Amma da ya gaya mana cewa ya saukar musu da azaba daga sama, nassi bai ayyana mana irin azabar ba. Ce rijizan ce, azaba ce kuma mai girma, shi yasa aka yi ta, aka kawo ta ma na kira. Rijizan wata azaba ce wacce ke tana da girma, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Wannan ya nuna canjin da suka yi na abin da Allah ta'ala ya umarni da shi a aikace ko a magance fasikanci ne. Don haka dukkan wani wanda zai canza maganar Allah ko zai canza wani aiki da Allah ya umarni da shi ya kawo wani a madadinsa, to wanda ya yi fasikanci, kamar yadda ya yi zalunci, kamar yadda Suratul A'raf ta nuna, fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i ma kanu yazlimun. Yayi fasikanci, ya zama azzalimi. Ita ma wannan ayat ta nuna yayi zalunci tun da farko. Ubangiji ta'ala ce fa baddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna ala alladhina zalamu. Ubangiji ya tabbatar musu da sifar zalunci kamar yadda ya tabbatar musu da sifar fasikanci. To shine malamai suke cewa ka duba ka gani, Wannan kalma ce ta tuba Allah ta'ala ya umarce su da ita. Kalma ce ta su faɗa hiddatun su tuba, sai suka ƙara harafi guda, maimakon su ce hiddatun sai suka ce hintatun. Wannan harafi guda shi ya ja musu bala'in da ya ja musu, har Ubangiji ta'ala ya musu irin wannan halakarwa, wanda zai nuna maka cewa duk wani ƙari a addini da wata bid'a a shari'a tana da haɗarin gaske. Cutar wata mai tsanani ce, tana da cutarwa mai tsanani, tana da haɗari mai girman gaske mutum ya ƙara wani abu addini ko mun ƙanƙantarsa. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa wasu malamai sun yi hujja da wannan ayar akan cewa ala anna tabdil al-aqwal al-mansus alaiha fi shari'ati la yakhlu an yaqa at-ta'abbudu bi lafziha aw bi ma'naha. Canza kalmomi ko lafuzza waɗanda aka yi nassi akan su a shari'a, waɗannan lafuzza ko da ya kasance an bautar da kai da lafuzzan ko an bautar da kai da ma'anar. Fa in kana ta'abbudu waqa'a bi lafziha fala yajuzu tabdiluha. In an bautar da kai da lafazin abin, aka ce ka riƙa faɗar wannan lafazin, kamar in za ka yi sallah misali, kabarbari ka ce Allahu akbar, shi aka ce ka faɗa. In ka ɗago daga ruku'u ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd ko rabbana wa lakal hamd, gwargwadon abin da ya zo a nassi. Wannan shine abin da aka yi umarni ka faɗa. To bai halatta anan ka canza ba, ka ce akwai kalmomin da za su iya ba da ma'anar Allahu akbar, ka ce ko Allahu a'zam, ka ce kai da wannan, kai wannan za ka riƙa faɗa Allahu a'zamu in za ka yi ruku'u, Allahu a'zamu in za ka tafi sujjada. Ko ka ce za ka riƙa cewa Allahul akbar, ka ƙara wani alif da lam wanda babu ita, Allahu akbar ake cewa. Kai ka ji cewa to me zai hana a ce Allahul akbar ɗin ma, ko ka ce Allahul Kabiru jiddan. Tunda al-akbaru yana nufin af'alu tafdil, to ka ce a ce kabirun jiddan mana, to dan bai halatta ba. Ko ka ce me zai hana mu riƙa faɗa da yaran mu kawai, shi Allahu akbar kawai, in za a limai ce Allah mafi girma, kai ma ka ce Allah mafi girma, ladan ya ce Allah mafi girma, ko da ya ce a riƙa yi da turanci mana, Allah the greatest. To duk wannan bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake koya wa wani sahabi addu'a, wa nabiyyaka allazi arsalta, sai ya ce wa rasulaka allazi arsalta, sai annabi ya ce a'a, wa nabiyyaka allazi arsalta. Duk da anan sai ka ce to ai rasulu da annabiyu duk abu duk dai abu ɗaya ne, ya dan ya ce wa rasulu ya ma ƙara masa matsayi, annabi ba rasulu bane? Ce a'a, wa nabiyyuka allazi arsalta, shi aka ce ka faɗa, shi zaka faɗa. Haka yadda ake tahiya haka zaka yi tahiya, ba za ka canza ka kawo wata tahiyar ka sabuwa daban ba. So alfazul almuta'abbad biha, yanzu a cikin sallah an ce kai salati, kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda annabi ya koyar na salati a cikin sallah shine salatul Ibrahimiyya. Ba za ka shirya wani salatin ka ba ka ce wannan salatin kai kana ganin ya haɗu zanzan, ba za ka riƙa yin shi a cikin, ba za ka yi wannan ba. In ka haka ka shiga cikin fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, ba wannan aka saka ba, don haka ka shiga cikin su, ka zama azzalimi. To shi yasa yace fa in kana ta'abbudu waqa'a bi lafziha fala yajuzu tabdiluha. In dai an bautar da kai da lafazin wannan kalmomi, to bai halatta ka canza su ba. Li dhammi Allah ta'ala man baddala ma amarahu ta'ala bihi, saboda Allah ya zargi ya soki dukkan wani wanda ya canza abin da Allah ya umarni da shi. Idan kuma in waqa'a bi ma'anaha, in kuma a'a ba bautarwar ta auku ne da ma'anar lafizan ba da lafizan ba, suka ce jaza tabdiluha bima yu'addi ila zalika al-ma'na, ya halatta ka canza da abin da zai baka wannan ma'anar, wato zai bayar da wannan ma'anar. Wannan shine abin da malamai suke kira arwayatu bil ma'ana, wato ruwayar hadisi da ma'anarsa. Kamar yanzu mutum ya zo ka jawo hadisi, maimakon ya karanto lafazin hadisin sai ya faɗa maka ma'anarsa, sai ya faɗa maka fassararsa. Ya halatta, ba wajibi bane duk sanda malami zai jawo hadisi sai ya jawo larabcinsa daga farko har ƙarshe.
Yana iya jawo larabcin duka, yana iya jawo rabi, yana ma iya yin Hausar kawai zallanta. In ya hausantar da shi, to wannan ya ba da shi da ma'ana, tunda annabi ba bahaushe ba ne, ba kuma da Hausa yake yayi maganar ba. Wannan ruwaya ce bil ma'ana. Don haka dukkan wani hadisi da muka fassara shi zuwa wani yare, to mun yi ruwaya sani bil ma'ana. Kamar yadda Alqur'ani yanzu da muke ba da ma'anoninsa da Hausa, muna faɗar ma'anoninsa ne, ba alfatsinsa ba. Alfatsinsa ba za mu iya bayar da wata kalma da za ta iya zama makwafin abin da Allah ya faɗa da Larabci ba. Sai yasa ake cewa tarjamar ma'anonin Alƙur'ani, ba a cewa tarjamar Alƙur'ani, don baka isa ka yi tarjamar Alƙur'ani ba, sai dai ka yi tarjamar ma'anoninsa. Don haka wajen tarjamar ma'anarsa za ka ga wani ya faɗaɗa, wani ya yi tsaka-tsaki, wani kuma ya tsuke sosai, gwargwadon abin da ya so isarwa a lokacin, don ma'anar yake isarwa. Amma shi lafazin yana nan yadda yake, baya canzawa. Wani ya faɗaɗa wajen fito maka da ma'anar lafazin, wani kuma ya takaita gwargwadon yadda yake ganin hali ya bayar. To shi yasa malamai suka, jumhurul muhaddithin suka ce ya halatta ayi ruwayar hadisi bil ma'ana, ayi ruwayar hadisi bil ma'ana. Amma duk da haka sun ce ruwayar hadisi bil ma'ana ba ga kowa da kowa ba, sai ga wanda ya kasance malami ne masani, wanda yake fahimtar harshen Larabci, ya san idan ya canza kalma da kalma, to kalmar da zai ajiye a gurbin wacce ya canza za ta iya bayar da waccan ma'anar, ba za ta ba da akasin ma'anar ba. Wato sai ya zama alimun bima yuhilu ma'ani ko tuhilul ma'ani, sai ya iya bayar da kalmomin da za su iya ba da ita wannan ma'anar. In bai zama haka ba, to bai halatta shi ma ya yi ruwaya da ma'ana ba. To wannan aya tana nuna maka, wato kamar yadda muka ce kuma malamai suka faɗa, haɗarin kira a addini ko ƙari a cikin addini. Kamar yadda bai halatta ka rage wani abu da yake cikin addini ba, abin da yake addini ne, kai ka zo ka ce kai kana ganin wannan a cire shi daga yanzu, ka a riƙa kiran shi musulunci. Wannan bilittifaq ba wanda yake ja akan cewa yin haka haramun ne. Abin da yake musulunci ka ce a ɗan rage, kamar salloli da ake raka'a hurhudu a zahar da la'asar da isha'i, ko raka uku da magariba, ko raka'a biyu da asuba, ka zo ka ce hurhudu ɗin nan a ɗan rarrage su koma uku uku, ko mai uku ta dawo biyu, ko mai biyu a daidai da ita ɗaya, ko a daidaita su duk su zama biyu biyu, ko duk su zama uku uku, a yi balas. To kowa zai yarda cewa wannan haramun ne, ba kuma wanda isa yi wannan ragi ne. To yadda ragi yake haramun, haka shi ma ƙarin yake haramun. In ka yadda ragewar haramun ne, to dole ka yadda ƙarawa ma haramun ne. Wanda zai zo ya ƙara shi kuma ya zo da wani abu da sunan cewa ga wannan shi ma in aka yi, duk da ce annabi bai ce a yi ba, Alƙur'ani bai ce a yi ba, annabi bai ce a yi ba, sahabbai duk ba san da wannan ba, amma dai ina ganin ba laifi a ɗanyi a samu lada. To wannan shi ma ya zo da wani abu, canji, ya zo da canji. Haka ce canji, wato ka ɗauke wani abu ka kawo wani abu kwatankwacinsa, wannan shi ake kira canji. Ko da wancan ɗin yana nan, in ka ƙara kawo wani wanda zai iya sa mutane su saki wancan su riƙe naka, canji kai. Saboda haka wannan ya shiga ciki. Shi yasa Ibnul Qayyim a cikin nuniyarsa yake kwatanta tahrifin da aljamiya suke yi wa ma'anar istiwa'i, istawa, yake kwatanta shi da taharifin da Yahudawa suka yi a cikin wannan umarni da Allah ta'ala ya yi umarni da shi. A cikin nuniyarsa shahararriyar da yake cewa: umira al-yahudu bi an yaqulu hittatun fa abaw wa qalu hintatun lihawani, wa kadhalika al-jahmi qila lahu istawa fa aba wa zada al-harfa lin-nuqsani, qala istawa istawla wa dha min jahlihi lughatan wa aqlan ma huma siyani, 20 wajhan tubtilu at-ta'wil bistawla فلا تخرج عن القرآن، قد أفردت بمصنف هو عندنا تصنيف حبر عالم رباني، ولقد ذكرنا 40 طريقة قد عطلت هذا بحسن بيان، هي في السوائق إن ترد تحقيقها لا تختفي إلا على العميان، نون اليهود ولام جهمي هما في وحي رب العرش زائدتان. ما لا أمر اليهود بأن يقولوا حطة، an umarci Yahudawa su ce hittatun, fa'abau, sai suka ƙi, wa ƙalu hintatun, sai suka ce hintatun lihawani, saboda ƙasƙancinsu. Ce wa kazalika aljahamiyu, hakanan jahami Qila lahu istawa, an ce da shi ar-rahmanu ala al-arshi istawa, fa aba, ya ce shi ba zai ci istawa ba. Wa zada al-harfa, sai ya ƙara shi ma harafi ɗaya, maimakon istawa sai ya ce istaula. Kasa abin da suke cewa istawa ma'anarsa istaula, wato ya mallake al'arshi. Ar-rahmanu ala al'arshi istawa, maimakon a ce istawa sai su ce istaula, ma'ana ya mallake al'arshi, kamar da ba a ƙarƙashin sa yake ba, daga baya zo ya mallake shi. Fa aba wa zada al-harfa lin nuqsani, wato shi kuma ya kiyasa ya ƙara wani harafi don ya tauye waccan ma'ana da Allah ta'ala yake nufi da kalmar istawa. Qala istawa istaula, ya ce istawa istaula ce. Mala ya ce wa za min jahlihi, wannan magana ai jahilci ce. Lugatan wa aqlan ma huma siyani, a luga a harshe da hankali istawa da istaula ba za su zama ɗaya ba. Istawa daban, istaula daban, a harshen larabci da kuma a gurin masu hankali. Yace 20 wajhan tubtilu at-ta'wila bistaula, ya ce akwai fuskoki 20, dalilai 20 waɗanda suna rushe tawilin istawa da istaula. Yace fala takhruj anil qur'an, kakka fita ka bar abin da alqur'ani ya zo da shi ka kama wani daban. Qad ufridat bi musannafin huwa indana tasnifu alim tasnifu habrin alimin rabbani. Ce wannan mas'ala ta istiwa'in Ubangiji an ware ta, an yi mata littafi ka cokam wanda babban malami masanin Allah shakundum malami na Allah ya rubuta, yana nufin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yana da sharhu hadithun nuzul. Sharhu hadithun nuzul littafi ne kacokan wanda ya rubuta, yake sharhin hadisin Abu Huraira da yake cewa yanzilu rabbuna. Shi ma Malam Ibn Qayyim ya ce ni ma na faɗi hanyoyi guda 40 wacce suke waɗanda suke rushe wannan tawilin. Hiya fi sawa'iq, in kana so ka koma littafin as-sawa'iqul mursala, yana da wani littafi as-sawa'iqul mursala ala al-jahmiyyati wal mu'attila. Wato as-sawa'iq yana nufin tsawa wacce ake sauko da ita, ake sako ta akan dukkan waɗanda suke jahmiya ne da waɗanda suke rushe ma'anonin Allah. Yace in turid tahqiqaha, in kana son ka bibiyi wannan mas'ala, ka tantance ta, ka dandake ta, la takhfa ala al-umyani. Yace wannan mas'ala dalilanta ba za su buye ba ga illa ala al-umyani, sai ga waɗanda suke makafi ne, ba sa ganin hujja su bi ta. Sai ya ce nunul yahudi wala mujahmiyyin huma fi wahyi rabbil arshi za'idatani. Yace nunun ɗin nan ta Yahudawa, wacce ce nunun ta Yahudawa? Hindatun, wannan nunun da suka ƙara. Wala mujahmiyin, da wannan lamun din da jahmi yake ƙarawa a istawa, ya ce istaula, fi wahayi huma fi wahayi rabbil arshi za'idatani, dukkaninsu a wahayin Allah ta'ala mai al'arshi za'idatani, dukkaninsu ƙarawa aka yi. Saboda haka dukkan wani ƙari Allah ta'ala ba zai karɓe shi ba. Saboda haka wannan ƙari da suka yi suka cancanci azaba wacce take mai girma ƙwarai da gaske. Sannan Allah ta'ala ya ce wa idh istasqa Musa.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah ya ce wa idh istasqa Musa liqaumihi, kuma ka tuna lokacin da Musa ya nemi shayar da ruwa ga mutanensa. Faqul nadrib bi'asaka alhajara, sai muka ce ka daki wannan dutsen da sandarka. Fanfajarat minhu 12 aina, sai idanuwan marmaro na ruwa 12 suka bubbugo daga wannan dutsen. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kowace kowaɗanne mutane, wato kowace ƙabila sun san mashayarsu. Kulu washrabu min rizqillahi, ku sha, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kada ku yi gaggawa a cikin ƙasa kuna masu barna. Wannan bayani ne har ila yau Allah ta'ala yake ƙara yi mana Na wani hali daga cikin halayen Banu Isra'ila lokacin da suka baro Masar kafin su samu shiga Baitul Maqdis, suna tare da Annabi Musa alaihi salam. Wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya yi musu a wannan tafiya a cikin wannan sahara, yayin da wato kishi ya tsananta gare su, ga zafin sahara, zafin rana, ga wahalar tafiya, ga kuma ƙishirwa mai tsanani. Banu Isra'ila sun saba duk sanda suka ji wata wahala a cikin wannan fitar da suka yi, duk sanda suka ji wata wahala sai su koma suna zargin Annabi Musa alaihi salam, suna zaman zaman su lafiya, haka kawai ya fito da su cikin wahala. Da suna Masar ga ruwa nan ko ina baja-baja suna sha ba tare da sun biya ba, amma yanzu gashi ya kawo su cikin sahara faƙo, wurin da babu komai sai tsananin zafin rana sai rairayi. Saboda haka duk wani ɗan matsuwa da suka samu sai su je suna gorantawa Annabi Musa alaihi salam cewa sun ma biyo shi ne, amma ga irin halin da ya jefa su a ciki. Saboda haka sai su riƙa nuna nadama, suna nuna masa nadama. Wato babu hali, duk wanda aka ce wane halinka na Bayahude ne, an gama da shi wallahi. Babu wata al'umma da Allah ta'ala ya faɗi nafsiyarta, wato irin yadda zukatansu suke da halinsu yadda yake irin na Yahudawa, babu ita, babu kamar Yahudawa. Ka duba su ne suke cewa Annabi Musa uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Kafin ka zo an cuce mu, bayan ka zo din ma an cuce mu. Me suke nuna? Cewa zuwan sa bai amfane su ba. Baka nan mun cutu, ka da ka zo din ma mun cutu. Saboda haka sun shiga cikin matsatsi, suna gaba ruwa, sai suka je suka nemi ya za su ya za a yi, gashi halin da suke ciki. Sai Annabi Musa ya nemi agaji daga ubangijinsa. Wannan da Allah ce wa idhistasqa Musa liqaumihi, a nan Allah ta'ala yana tuna musu ni'imomi, yana tuna musu ni'imomi guda uku, ni'imomi guda uku a cikin wannan aya. Ni'ima ta farko, Ubangiji ta'ala ya ba su ruwan sha lokacin da suke cikin tsananin kishi, wanda wannan ni'ima ce mafi girma, ta fi ni'imar ciyarwa, ta fi ni'imar abinci da za a ba su. Shi yasa a larabci idan mutum ya samu biyan bukatarsa ake kwatanta wannan biyan buƙata da rayyul zama'an, ce rayyul zama'an, kamar littafin Sheikhun Nasiruddin Albani Irwa'ul Ghalil, wato kosar da mai jin kishi, saboda kosar da mai jin kishi ya fi ka ba wanda baya abin nan, wanda yake jin yunwa abinci abinci. Rashin ruwa ya fi rashin abinci matsala. To wannan ba karamar ni'ima ba ce. Ni'ima ta biyu, an kawo musu ruwan lokacin da a inda ba sa tsammanin za su samu, a cikin sahara, cikin faƙo. Saboda haka a nan akwai mu'jiza ga Annabi Musa alaihi salam da kuma karama ga al'ummarsa shi kansa. Su kansu al'ummarsa sun samu wata karama saboda me? Saboda suna tare da shi wannan mu'jiza ta tabbata. Sannan bayan haka ita kanta mu'jizar wani ƙarin dalili ne da zai ƙara tabbatar musu da cewa Annabi Musa daga Allah yake, imanin sai ƙara ƙarfi. Duk abin da za ka gani imanin kai ƙara ƙarfi wata ni'ima ce daga Allah. Saka ita ma karan kanta shi ma kansa wannan ni'ima ne. Ni'ima ta uku, kasancewar wannan ruwa wato ya ɓuɓɓugo guri 12, ta yadda kowace ƙabila za ta samu a gurin da za ta sha. Suna abin nan gidaje 12 ne adadin 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, kowane gida a matsayin ƙabila mai zaman kanta take. Mujtama na Yahudawa asali mujtama ne ƙabali, wato mujtama ne al'umma ce wacce take ji da ƙabila. Don haka kowace ƙabila ra'sul ƙabila shi ake jingina ma, take jingina ma wannan ƙabila. Saboda haka su gida 12 ne, kowanne da shugaba. To maimakon Ubangiji ta'ala ya fitar musu da idon ruwa guda ɗaya, to za a riƙa wato turmutsitseniya da turereniya wajen a'iba, musamman ma a yayin da ishirwa ta kai ishirwa. Saboda haka kowa zai ga in bai samu ba zai ƙare. To za a riƙa turereniya, za a riƙa doke-doke.
To sai aka yi musu shi gida 12, kowace kabila da nata. Kaga an rage turmutsetseniya da abin nan cincirin do. Haka nan kuma an raba su da abin da zai jawo musu adawa, domin idan ya kasance ido marmara ɗaya ce kowa zai zo, to babu mamaki a shiga faɗa, faɗan da zai iya kaiwa ga kashe-kashe ma akan wannan ruwan, za a iya kashe-kashen, a yi mace-mace. To sai kasance duk an yi musu wannan. Kaga ita ma wannan ni'ima ce. Wannan aya tana nuna mana cewa shi Annabi Musa alaihi salam, shi wannan kishin da su ya kan musu, shi bai kan masa ba. Da haka su suka je suka nemi a yi addu'a a samu ruwan sha. Shi yasa Allah ce wa idistasqa Musa, sai ce liqaumihi, liqaumihi ba li nafsihi ba, liqaumihi, ya nemi a shayar da mutanensa ne. Shi Allah ya tsare shi saboda me? Saboda niyyarsa ba irin tasu bace. Shi yana da kyakkyawan niyya, ya san fitowar nan da suka yi, ya san wannan fitowar da suka yi Allah ne ya ce su fito su shiga Baitul Maqdis. Tun da shi ya sa su, to babu abin da zai cutar da su. Da haka Ubangiji zai tsare su. Wannan niyyar tashi mai kyau da su ba su da ita, ita ce za ta sa ya zama a matsayin ya zama kamar wanda ya ci ya sha ba tare da ya sha wahala ba. Shi yasa lokacin da sahabbai suka nemi su yi misali, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada su yi, ba za su iya ba, shi zai iya. Suka ce za su yi, ya ce to ku fara. Aka yi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku, suka ji kai, wannan azumi na tazarci ba za su iya yin shi ba. Annabi ya ce to ba na gaya muku ba, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, ni ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni ya shayar da ni. Kada ka yi zaton abinci da abin sha yake bashi. Kakka ce ai a hadisin ya nuna Annabi Allah yana bashi wani abinci da daddare yana ci, ana bashi wani ruwa yana sha. In haka ne bai zama mai misali ba. In haka ne ba bai da bambanci da sauran mutane. A'a, a nan yana ciyar da shi, yana ciyar da ruhinsa, yana ciyar da ruhinsa. Saboda haka a cikin wannan yanayi Allah ta'ala yana cire masa yunwar da kishin, baya jin su, yana jin sa zanzan kamar ya ci ya sha ya ƙoshi. Haka a nan Annabi Musa alaihi salam ba shi ya damu a yi ruwa ba ko a samu ruwa, mutanensa ne suka nuna su ba ga halin da suke ciki. Saboda haka Allah sai ya ce wa idhistasqa Musa liqaumihi. Wannan shi yasa wasu malamai suke maganar cewa ya halatta kenan garin da suke ba su da fari, garin da ba a musu fari ba, su roƙa ma wani garin da ake wa fari, wato su yi masa addu'a, addu'ar shayar da fari. Shine istisqa'il al-mukhsib lil mujdib, wanda yake cikin ni'ima yana samun ruwa ya iya nema ma waɗanda su ba sa samun ruwa. Wasu suka ce eh zai yiwu, saboda gashi wa idistasqa Musa liqaumihi, Musa ba shi yake cikin matsala ba, ya nema wa mutanensa. Wasu suka ce a wannan akwai matsala, wannan matsala ce ta ashkhas, wancan kuma matsala ce ta gari da gari. Saboda haka abin da ba a samu a sunna ba shine cewa garin da ba su da fari a sunna ba ta nuna cewa su za su yi ma wasu addu'ar su samu ruwa ba, sai dai su garin da ake wa fari su za su nemi a shayar da su ruwa. Wa idh istasqa Musa liqaumihi qul nadrib bi'asaka al-hajar. Irin wannan mu'jiza ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ma ya nema wa mutanansa Allah ta'ala ya shayar da su yayin da aka zo aka ce masa halakar zar'u wa dar'u, shuke-shuke da dabbobi duk sun halaka. Ka roƙi Allah mu ma ya saukar mana da ni'ima da ruwa daga sama, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas da waninsa a cikin Sahihaini. Allah ta'ala ce fa qul ladrib bi asaka alhajar, sai muka ce ka doki dutse da sandarka, ka doki dutse da sandarka. Anan ba a faɗi kowane dutse ba. Wasu malamai suka ce dutsen da aka ce ya doka shine dutsen da yake wanka ya gudu da rigarsa, wanda Banu Isra'ila suke zarginsa da cewa yana da afa, yana da wata cuta tare da shi, wanda Allah ta'ala ya so nuna musu cewa ba haka ba ne. Ya aje abin nan ɗinsa akan dutse, tufafinsa akan dutse, yana wanka, dutsen ya tafi da tufafin nasa, ya fito yana saubi hajar, saubi hajar. Sai suka ga cewa ashe Ba haka ba ne. Wanda Allah ta'ala yake cewa la takunu kallazina ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kallazina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Saboda haka wasu suka ce wannan dutsen ne, to amma babu abin da yake tabbatar da haka. Wannan magana ce da ba ta da dalili. A sifa abin nan, ayar tana nuna cewa Allah ya umarce shi ya doki dutse, saboda haka kowane dutse ma a nan zai iya duka. Mu'jizar ma za ta fi bayyana a haka, a ce kowane dutse ma ya daka. Lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.